إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام فهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa zarar mun ɗora. A wannan mako mai albarka, a mana afuwa, an samu tsaiko, jiya ban samu na gabatar da wato wannan program ba, sai a yau insha Allah ta'ala na gabatar da shi. A wannan mako za mu yi magana akan abin da ya shafi wato jeji ko sabara ko kansa a turanci. Abubuwa guda biyu ne zuwa guda uku rak za a nema. Don haka kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai a ƙoƙari a samu biro, takarda, kuma da Allah yan uwa a riƙa sharing domin yan uwa masu albarka su amfana, kuma ya yi daidai da koyarwar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Wato abubuwan da za a samu, za a samu albasa. Abu na farko a samu albasa, abu na biyu a samu inibi, sannan sai a samu zuma. Idan an samu albasa za a samu kamar ƙwaya uku ko ƙwaya huɗu ko biyar, sai a samu inibi kamar kilo 1 ko rabin kilo, sai a haɗa su a markaɗa. Idan aka markaɗa, kar a sa ruwa, sai a matse. Idan aka matse sai a haɗa shi da zuma. Sai a kawo zuma, sai a sa kamar rabin lita haka ko lita 1, sai a haɗa su, kar a sa ruwa. Sai ana shan cikin wato cokali ɗaya sau uku a rana, cokali ɗaya sau uku a rana. Kar a manta, in Allah ya yarda a samu a yi haka, a samu kamar tsawon wata 1 zuwa wata 3 ana amfani da wannan magani. Duk bayan an ci abinci, safe, rana, dare, da izinin Allah za a samu lafiya. Sannan kuma a yi ƙoƙari a yawaita mu'amala da albasa da tafarnuwa, suna da ƙarfi, suna tasiri sosai akan abin da ya shafi kansa, kowace irin kansa ce da izinin Allah, ko ta jini ce, ko ta wato ko ta ciki ce, ko ta jiki ce, da izinin Allah. Sannan yan uwa masu albarka, ba za mu gushe ba muna ci gaba tallata muku wato shahararrun magungunan mu da suka shafi basir, sanyi, ulcer, typhoid da malaria, asma, hawan jini, diabetes da sauransu. Sannan kuma akwai wannan mashahurin magani namu wanda muka masa laƙabi da masturbation cleanser basket. Yana da tasiri sosai akan abin da ya shafi duk wata matsala da ta shafi wato masturbation, lalacewar sperm, abin da ya shafi wato yawan bugawar zuciya da istimna'i ke kawo shi, da abin da kuma ya shafi depression, matsalar ƙwaƙwalwa, yana iya ma taɓa ƙoda wani lokacin. Da haka mun sa masa suna masturbation basket cleanser. Yana da matuƙar tasiri a duk wata matsala da masturbation yake haddasawa. Insha Allahu ta'ala, idan an yi amfani da wato wannan mashahurin magani za a samu abin da ake so da izinin Allah. Kafin mu je ƙarshen wannan bidiyon, zan nuna muku wato abin da ya shafi set ɗin da muke haɗa shi, kuma sannan ba ma ba da shi kai tsaye, sai mun yi wa mutane tambayoyi. Idan muka mutum tambayoyi, mu ji matsalarsa, tsawon shekara nawa ya ɗauka yana tattare da matsalar, sannan kuma waɗanne matsaloli ne ya haddasa masa. Alabashi a ƙarshe mu ba mutum magani.